Sannan mai girma Sarkin Dass shi ma ya turo wakili kamar yadda ya saba, shine Sarkin Gindiri, ya ce wakilce shi a nan bayan ya wakilci kansa. Sannan akarmakallahu Maulana Sheikh, duk faɗin stadium ɗin nan a cike yake, babu masaka tsinke ko da guda ɗaya. Sannan jama'ar da suke waje sun kusan fin wanda muke tare da su a nan cikin a wannan wuri. Sannan akarmakallahu, muna tare da manya-manyan muƙaddamai na zawuyoyinmu na ciki da waje, duka sun iso wannan wuri domin su saurare wannan dare mai daraja na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu buɗe wannan taro da addu'a. A ga Allah, wanda suka hau kan ƙarfen lasfikan nan su sauka, kar su karya mana, su tsinke mana aiki. Akarmakallahu, za mu miƙa abin magana wa ɗaya daga cikin malamanmu don a buɗe mana wannan taro da addu'a.
Maraba da baki.
Jama'a, salata annabi 10. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم فإن تولوا فإن الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ya Allah, muna roƙonka albarka annabi Shehu Tijjani, albarkar sa, albarkar shehu mu, kalifan mu. Allah ka mai da kowa gida lafiya. Kuma wannan taro Allah ya sa mu taro lafiya, mu kuma gida lafiya. Irin albarkan da ke nema mana wannan taro, Allah ya sada mu da shi. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa kali babanmu, murabbinmu, Sheikh, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana tsawon kwanansa. Albarkar Rasulullah sallama. Duk abin da yake nema duniya da lahira Allah ya bashi, Allah ma ya bashi, sai dai ya ƙara masa. Duk abin da yake nema duniya da lahira Allah ya bashi, Allah ya saka masa. Abubuwan da ya mana alheri, muna addu'a Allah ya saka mana alheri. Mun gode, Allah ya ƙara mana albarkarsa. Barkar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, an buɗe wannan taro kenan. Saura a sawa taron albarka da ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda gwani Sayyidi zai karanta mana ayoyi domin albarkatar albarka.
من المصحف المرتل برواية خلف عن حمزة الكوفي من طريق طيبة النشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتيك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. وما تلك فلما أتيها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوي وأنا اخترناك فاستمع لما يوحي إنني أنا الله لا إله إلا هو فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar, sadaqallahu azim. Alhamdulillah, an buɗe wannan maulidi kenan mai tarihi. Kamar yadda Shek Surumbai yake faɗi ɗazu, mu da ga taronmu ba a san matsi ba, ba a san ana tashin hankali a ƙasa ba, mu ba mu san komai ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ga shi taronmu na bana da wasu suke kuka, mun samu mahaddata fiye da yadda muke samu a baya, mun samu zaman lafiya fiye da yadda muke samu a baya, kuma kowa ya ganmu cikin ƙarfi da karsashi ya san ba yunwa ba tashin hankali. Alhamdulillahi. Menene sirrin wannan? Shine kasancewan wani babban wali a tsakaninmu mai ɓoye karamominsa, mai ɓoye girmansa, mai ɓoye darajojin da Allah ya yi masa, wanda yake ɗauke da numfashin alam gaba ɗaya yana cikinmu, wanda Alƙur'ani ya ce ba yadda za a yi a azabtar da mu matuƙan yana cikinmu. Allah ya ƙara wa shehi lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa nisan kwana.
Amin ya Rab.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ba wa shugaban mu'assasa na Maulana Sheikh Khadimul Qur'an, Khadimul Faida, wanda ake wannan taro a ƙarƙashin mu'assasarsa, Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ina ka je hidima, ina ka fito hidima, ina za ka je hidima. Allah ya saka masa da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun tsaya nan ne da izinin shehi mu yi marhaba da bayin Allah, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehi yana muku barka da zuwa, mutanen cikin ƙasa da makwabta na cikin Afirka da makwabta da suka zo daga nesa. Muna da mutanen da suka zo daga Amerika bana, muna da waɗanda suka zo daga Ingila bana, wanda lokacin da shi ya je Ingila a wajensu ya sauka, su ma sun taho saboda su albarkace mu akan wannan abu a wannan taro mai albarka. Kamar yadda yake shi yake faɗa kullum cewa in aka zo irin wannan taro aka ga wani nukusani na wahala ko na abinci ko na wajen kwana, wanda yau anan ne za a kwana ma, alhamdulillahi. To hakika mu gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya mana. Ya ishe mu kamar yadda wanda ya fara magana ya jawabi, kowa ya ga wannan taro sai ya ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kamar yadda mai faɗa yake cewa wannan shekarar ne da ake cewa Najeriya ana wahala, ba kuɗi, an ƙara kuɗin mai, mutane ba sa iya komai. Sai ga shi taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na bana ya ninka a taron da aka yi bara. Sai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wannan ya nuna wa jama'a irin ayyukan da shehi suka yi ya tabbata kenan har abada. Saboda makiya addini, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai suna cewa sun gama da yan bidi'a, yanzu kawai abin da ya saura a bidi'a maulidi, to shi ma maulidin kwanan nan za mu hana su. To zo su gani, su ga cewa za su iya hana wannan abu. To ai gashi dai ninkin ba ninki, kowa ya ga wannan taro na bana sai abun ya bashi tsoro, da wahalan mai, da wahalan da ake cewa ana yi a ƙasa, amma saboda manzon Allah kaga yadda abu ya hauhawa.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Kuma abun kunya, a nan ƙasar, a nan garin ne kwanan baya aka samu wani yana nema ya kawo, watan yake son ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ji kunya, ya ji kunya, ya ji kunya. Ya zo ya ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau na san ba zai iya bacci ba, ba zai iya mu zai ce yan bidiya. To alhamdulillah, yau kowa ya ga taron nan, hakika taron nan na waje ya ma ninka wanda yake cikin nan. Alhamdulillah. Mu shehi yana muku godiya, shehi yana muku godiya, yana ce alhamdulillah, ya ji daɗi, ya ji daɗi. An nuna wa makiya annabi sun ji kunya, sun ji kunya, sun ji kunya. Wannan kaɗai ya ishe mu alheri. Allah ya saka wa shehi da alheri. Yadda aka zo wannan taro lafiya, Allah sa a gama lafiya. Allah ya ƙara wa shehi lafiya.
Amin.
Yadda aka zo kuma Allah ya mai da yan uwa gida lafiya.
Amin.
Hakika da ake cewa ana wahala, irin wahalan da ake faɗa, albarkacin wannan zama shehi yana addu'a Allah ya yi dukkan bala'i.
Amin.
Yana Allah ya yi dukkan wahalolin da ake gani ana wahala, Allah ya yi su. Mu dai abin da muke so, Allah ya wanke zukatanmu, ya kusantar da mu zuwa gare shi, ya ba mu yardansa da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yardan shehunai, da yardan iyaye.
Amin. Amin. Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, Allah kuma ya maimaita mana. Allah ƙara wa shehi lafiya. Wanda duk suka zo daga sarakuna da suka aiko da wakilansu, da wakilan gwamna, da duk wanda suka zo, da manya-manyan mukaddamanmu, da sauran muridai da almajirai daga duk inda suke, shi yana cewa Allah ya saka muku da alheri. Allah ya maimaita mana wannan zama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuna tare hasken nan.
Mun saurari jawabin
Kun daidaita, kun kare hasken, ba a ganin shi. Kan ku ba kwa jin daɗi.
Shugaban mu'assasa na Maulana
Idan kuka rage tsawo, kun kare hasken. Kuma ba kwa jin daɗi ɗauka, ba kuka rage
Allah ya saka da alheri. Kamar yadda aka sani, ajandarmu na maulidi tarihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai yabon manzon Allah da kasidu daban-daban.
A wannan wuri ga Maulana Sheikh Dahiru Ci gaba da kasancewa tare da Facebook.
Ma'asurai daga Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wasu shi ya rubuta da hannunsu, wasu kuma shi shehi suka rawaito mana cewa shi yake karantawa da kansa a mauludoji irin wannan. To irin wayannan kasidu da su ne za mu raya wannan dare tare da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga dai Maulana Sheikh a gabanmu.
Alhamdulillah.
Ba dan ba dan ba dan ba dan ba, da sai mu ce mu mun gama maulidi yanzu.
Alhamdulillah.
Ko yanzu shehi ya koma gida, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Amma ba ma so mu matsa wa shehi ko mu ɗauki lokacinsa mai tsawo. Za mu nemi ya yi wa wannan taro addu'a, ya faɗi kalmomi kamar yadda ya saba, wanda zai zamo mana saƙon wannan maulidi, wanda Dr. Surumbai yake cewa kowa ya ji su da kunne na kiyayewa, don ya ishe ka darasi a tsawon shekarar nan wajen soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Muna roƙon Maulana Sheikh ya yi mana izini mu miƙa mar abun magana don ya albarkaci wannan zama da wasu kalmomi wanda zai zamo mana jagora wajen gudanar da wannan maulidi tare da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mai tare da mita 97 kai tsaye a daidai wannan lokaci da ku saurari jawabi Bakin Usman Bauchi a daidai wannan Insha Allah.
A yi tani. Za a yi tahniya. A'a, za a yi taniya. Taniya, taniya za a yi. Za a yi yabon manzon Allah. Bismillah, yi taniya.
لسادة من عزهم أقدامهم فوق الجبال، إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه، فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة، واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سواه. تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أمري بها مؤملي.
تهنئة الربيع
بمدحة الشفيع
بالمنطق
البديع أمري بها مؤملي. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
تهنئة الربيع
بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أمري بها مؤملي. أهلا بشهر المولد، شهر العلا والسدد، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول.
تهنئة الربيع بمدحة
الشفيع بالمنطق البديع
أمري بها مؤملي.
خص بالربيع إذ كان كالربيع في الأرض والشفيع بكل خلق منظم.
تهنئة الربيع بمدحة
الشفيع البديع أمري بها مؤملي.
بالمنطق
أهلا بشهر الفرح، شهر ذهاب التلع وفقرنا والمرع، شهر النبي الأفضل.
تهنئة الربيع
بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أمري بها مؤملي. شهر الملائكة.
المكلل. ثانية الربيع بمدحة الشفيع المنطق البديع أبغي بها مؤملي.
أهلا بشهر الفاتح، إغلاق كون الفاتح، من خص بالفواتح، وهذا خاتم الملل.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع المنطق البديع أبغي بها مؤملي.
أهلا بشهر الخاتم، شهر النبي القاسم، وفاتح وخاتم وآخر وأول.
ثانية
الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. أهلا بشهر الناصر للحق، شهر الآمر بالعرف، شهر الظاهر بكل واصف أكمل.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
أهلا بشهر الهادي لمنهج الرشاد، وقائد وهادي إلى الطريق الأمثل.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع
بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. أهلا بشهر السيد لأحمر وأسود، من هذا سابق السدد يوم اعتذار الرسل.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
وقد قضى
كلها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل. ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
فيا لها
من خطة، جوابه في الخطة، من ربه سل خطة، واشفع لدينا تقبلي. ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
أهلا بشهر المصطفى،
صفوة كل مصطفى،
وخير أهل من ملك أو مرسل.
كالصفا ثانية الربيع بمدحة الشفيع
بالمنطق
البديع أبغي بها مؤملي.
وشهر خير
الخلق،
شهر جميل الخلق، شهر عظيم الخلق، في المحكم المنزل.
ثانية الربيع
بمدحة
الشفيع المنطق البديع بها مؤملي.
أبغي شهر الذي آثره
إلهه واختاره،
من حبه
خيره،
عند انقضاء الأجل.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
شهر الذي ما سرق ومن له الحسنى فقط، عليه جبريل هبط بكل نور ممتلئ.
تهنئة ربيعي بمدحة الشفيع بالمنطق البديع بها مؤملي.
بليل 12 فيه ويومه الأغر، وطيب ذلك السحر ونور وجهه الجلي.
تهنئة ربيعي بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
أهلا بكل ما ظهر من خارق والفكر، فيه كضوء البصر إلى مقامه العلي. ببدعة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. وما رأته من عجب آمنة حين نسب، سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهل.
تهنئة ربيعي
بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. كما تدلى الطور
كما تناهى القصر
فيه وحل القصر بالصنم المجدل.
تهنئة ربيعي
بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها وغابت البحار وجفت الأنهار من أجله، والنار قد رفعت من خجله.
مؤملي. تهنئة
ربيعي بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. وجنهم في نكد لرميها بالرصد، وعزلها عن مقعده من أجل خير الرسل.
تهنئة ربيعي بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
ورنة
الشيطان عظيم الشأن
من أوضح البرهان لعظم ما به ابتلي.
تهنئة ربيعي بمدحة الشفيع بالمنطق البديع
أبغي بها مؤملي. قد من ذو الإرسال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل.
تهنئة ربيعي
بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. أهلا بيوم عيدي
ما مثله من عيدي، بالمولود
قد حل فيه محل
الزحل. تهنئة ربيعي الشفيع
بمدحة بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. وسابع الولادة وما أتاه السادة من وفق ما أراد إلهه في
ثانية الربيع
بمدحة الشفيع
بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
أهلا بيوم سمي
محمدا خير اسمي،
رمزا لمعنى
الاسم من جده لينجلي. ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
بحمد
الأولين له والآخرين، وكان ذا يقينا
من الكريم المقتدي.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
أهلا بيوم اثنين مولد ثاني اثنين، مبعث سر
الكون
برنامج الممجد.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
أكرم بشهر العجم إبريل شهر الكرم، أكرم بأرض الحرم مولد خير مرسل.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
أكرم بيوم صار
20 واستنار
لمن هوى
الفقارا
وغفرة من منزل.
ثانية الربيع
بمدحة الشفيع
بالمنطق البديع
أبكي بها مؤملي. أكرم بشهر النيسان مولد خير إنسان، قدوة آل الإحسان والكامل المكمل.
ثانية الربيع
بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها قد تمت
مؤملي. الليالي في عدة الليالي
بزينة المعالي كالجوهر المفصل.
ثانية الربيع
بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي. ثانية الربيع
بمدحة الشفيع بالمنطق
البديع أبكي بها مؤملي. الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي. أبغي بها الجمع بي يوما ونيل قربي، وفضله بربي ومن رضاه عملي.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
والختم لي بالحسنى والجمع لي بالحسنى لدى المقر الأسنى مع الرفيق الأفضل.
ثانية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
وكلنا
وليا وناصرا عافيا لا نبتغي غويا
بجاه أحمدك العلي.
ثانية الربيع شفيعي بمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
صلى وسلم الإله عليه أفضل السلام ما دام كونه إلى من أبد
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
وآله
وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. ثنية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
بجاههم يا إلهي اغفر لنازمها ولقارئها وللذي حضر وأمهم بقفي اللطف واقفهم نوائب الدائمة وعصاته القدر. أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصحابه الخيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun saurari wannan yabon annabi na wannan kasida mai tarihi. Wanda ya saurari abin da ke cikin kasidan nan ya san mun gama ma maulidi, an faɗi komai na darajojin annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙalamin Maulana Sheikh Islam Sheikh Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Abin da ya rage kafin mu fara maulidi shine jawaban fatan alheri daga sarakunanmu ko kuma wakilansu. Sannan sai mu saurari jawabin wakilin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, wanda in ya gabatar to waɗanda ba mu saba kwana da su ba watakila su nemi uzuri. To daga nan za mu buɗe maulidi har zuwa wayewan gari insha Allah. Kuma za mu buɗe ne insha Allah da jawabin Maulana Sheikh. Su ma na san za su buƙaci su ji jawabin kafin su nemi izinin tafiya. To sarakuna suna da irin nasu tsari, ban san ta ina zan fara ba. To za mu fara da wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, wanda shi ne ɗan Barwan Bauchi, zai isar da saƙon fatan alheri na mai martaba Sarkin Bauchi ko kuma nasu gaba ɗaya bisa yadda suka tsara. Yawwa.
Salamu alaikum. Masu wakilan masu martaba sun ce cewa in Sarkin Bauchi yana nan, shi in yayi magana to duka ne suka yi. Da yake wakilai ne, tunda ba sarakunan ne ba, shi yasa aka yi izini da izinin Maulana Shek, kowannen su zai ba da goodwill message na minti 1 zuwa ko 1:30. Haka kamar yadda MC ya faɗa, za a fara da wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, wanda shine shugaban sarakuna na jihar Bauchi gaba ɗaya. An kai daɗe barwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala mai komi, wanda ya tara mu a wannan gari mai tarin albarka. Kuma muna ƙara addu'a Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa maulanmu lafiya da tsawon kwana. Kamar yadda masu magana suka faɗi cewa Allah ya yi masa duk abin da ya masa sai da ya ƙare. Allah Ubangiji ya ƙara mu. Ni abin da zan yi magana a kayi, magana ne zan yi da yawun mai martaba sarkin yaƙin daular Islamiyya, Sarkin Bauchi. Duk abin da ya tara mu a nan zikiri ne. Zikiri ko babban al'amari ne. Idan ka duba daga cikin Suratul Ahzab, yadda Allah ya ɗauko jerin tun daga kan innal muslimina, ya tafi, ya tafi, ko da yake minti da aka bani, da ƙarshe ya ce wa zakirina Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To muna so Allah ya tanada mana gafara da babban rabo, shine gidan aljanna. To jama'a, muna roƙon Allah madaukakin sarki, yadda muka taru a nan, wanda suke ciki da wanda suke waje duka, Ubangiji Allah ya tara mu cikin aljannar Firdausi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa ba mu daga cikin waɗanda aka wajabta musu azaba, domin idan aka wajabta maka azaba, zaman cikin wuta ko da kwana ɗaya ne, fi yaumin kana miqdaruhu 50 alf sana, Allah ya kiyashe mu. Da ƙarshe na ƙara addu'a Maulana, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama wannan ba a yi mamakin maganganun da za su fito daga bakinsa ba, don almajirin makarantar Shehu ne. Da shi da 'yan gidansu duka a markazi suka yi karatu, shi da su Maimuna da su Yahuza da su Gazali, dukkansu ne da 'yan ajinmu da wanda suke kasa da mu. Saboda shi ya wakilci mai martaba Sarkin Bauchi. A tsarin jerin sarakuna sai mai martaba Sarkin Katagum, wanda shi kuma sarkin malaman Katagum da girma Kadi yake wakiltansa. Nan ka daɗe, bismillah, shi ma dai a gida yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ni mai magana sunana Bashir Mahmud, Honorable Kadi Shari'a Court Appeal Bauchi, sarkin malaman Katagum, shugaban kwamitin maulidi na masarautar Katagum. Na tsaya a gaba gare ku a madadin mai martaba Sarkin Katagum, Alhaji Umaru Faruku na biyu OON. Mai martaba ya aiko ni da sako, ya ce a faɗa wa Maulana Shehi, ya ce alhamdulillahi da Allah ya ba mu shehi. Mai martaba ya ce samun shehi a cikin al'umma wato kuɓuta ne daga shiga wuta. Mai martaba sarki ya ce ba zai manta alherin da shehi ya dasa a wannan ƙasa tamu da masarautar Katagum ba. Mai Maulana Shehi, ji mai martaba, ya ce ya asasa mana zikiri na dukkan farkon shekara. Wannan babban alheri ne da Maulana ya dasa mana a ƙasar Katagum, ba za mu manta da shi ba. Mai martaba ya ce yana roƙon addu'a daga bakin shehi, ya sanya shi a cikin addu'a da masarautarsa baki ɗaya, ya sanya gwamnatin jihar Bauchi da al'ummar Bauchi da ƙasa baki ɗaya, Allah ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Ya ce yana godiya ga shehi, Allah ya ƙara wa Maulana shehi lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana, Allah ya saka wa maulanmu da alheri. Mai martaba ya ce yana godiya, yana godiya. Wannan maulidi da aka shirya, Allah ya sa a gama lafiya.
Allah ya maimaita mana na baɗi da ranmu da lafiyarmu. Allah ya saka wa mu da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakon mai martaba sarkin Katagum kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga nan sai mai martaba sarkin Misau, wanda shi kuma hakimin kasan Harɗawa shi yake wakiltansa, wanda ya saba shi ma halartar tarurruka irin wannan, ko taro da muka yi na maulidi na Shehu Tijjani kwanan baya, shi hakimin kasan Harɗawa, wanda amini ne kuma ɗa ne wurin Maulana Sheikh, wanda yana cikin waɗanda Shehu ke son su sosai, don haka zai mana jawabi a madadin ko a wakilcin mai martaba sarkin Misau. Hankali.
Girma mai daraja Maulana Sheikh Dahiru Usman, sauran 'yan uwana wakilan sarakuna na jihar Bauchi, sarakuna baki wannan muhimmin taro daga ƙasashen makwabtanmu, manyan malama mukaddamai, manyan baki, maza da mata, assalamu alaikum. Kamar yadda masu gabatarwa suka faɗi, mai martaba sarkin Misau ya turo ne wakilce shi halarci wannan babban biki na maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zo in yi wa Maulana Sheikh Usman Tahir godiya saboda irin wannan halarci da yake wa al'ummar jihar Bauchi da al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Maulana Sheikh Dahiru Usman ya sha tara tarurruka masu albarka irin waɗannan. In ba ku manta ba, bai wuce kwanaki kaɗan ba muka halarci bikin mauludin Sheikh Tijjani. Gasu kuma Allah ya raya mun zo maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka da darajar Sheikh Dahiru Usman. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala zai raya mana Sheikh Dahiru Usman, ya ƙara masa shekaru, mu ci gaba da more rayuwa tare da shi, mu samu albarka irin wanda ba a tsammani. Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu albarka Sheikh Usman, Allah kuma ya raya mana Shehu, Allah ya sa Shehu ya ci gaba da zuba mana ilimi da zuba mana albarka. Da martaba sarki ya ce a masa godiya saboda irin wannan garaɓasa da ya zuba mana. Kuma da yawa daga cikin ku kun sani, duk shekara yakan je Misau ya mana addu'a, yakan mana addu'a Misau duk shekara. Kuma bayan addu'ansa mukan samu alherori da yawa. Duk addu'ar da Sheikh ya mana, abin da muka roƙa duka Allah ya ba mu. Muna godiya wa Sheikh, muna masa godiya wa Maulana Sheikh Usman. Allah ya raya shi, Allah ya masa albarka. Da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Maulana, jawabin da aka saurara shine jawabin wakilin mai martaba sarkin Misau. Sai Rumbai sun riga mu isowa wurin nan tun yin sallar la'asar. Suka ce su ma da suka zo a nan suka same shi. Ya zo nan ya riga kowa, mu organizers din ma ya riga mu zuwa. Hakimin Harɗawa, Allah ya saka maka da alheri. Kuma haka lokacin da muka zo maulidin Shehu Tijjani, ya riga kowa zuwa wannan wurin saboda nuna muhimmancinsa da sha'anin Maulana Sheikh. Abinda zai gudana gaba sai wakilin mai martaba sarkin Jama'are, wanda shine ɗan iyan Jama'are, ya taho da rakiyar sarkin maulidi na Jama'are da kuma sarkin malaman Jama'are. Mai girma ɗan iya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Maulana Sheikh Tahir Bauchi, wakilin mai girma gwamnan jihar Bauchi, wakilan sauran sarakunan jihar Bauchi, sauran bayin Allah wanda suka taho domin muhimmancin wannan rana, Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Dr. Chiloma Ahmad Malle, ni ne ɗan iyan Jama'are. Na zo ne ina wakiltar mai martaba sarkin Jama'are wannan taro mai albarka. Mai martaba sarkin Jama'are ya ce idan mun zo mu isar da gaisuwansa ga shehi, mu isar masa da fatan alkhairi, mu isar masa kuma da addu'o'i da yake masa kullum, domin samun irinsa a wannan ƙasa ba ƙaramin fa'ida ba ne, ba ƙaramin falala ba ne. Ya sanar da mu cewa idan muka yi la'akari da tashin hankali da ke faruwa a wasu jihohi, to mu Bauchi mu gode wa Allah. Albarkacin wa muke ci? Albarkacin Sheikh Tahir Bauchi ne. Ubangiji Allah ya ƙara masa nasara, Allah ya ƙara masa nisan kwana, Allah ya sa bayansa ta gaje shi. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri ɗan iyan Jama'are. Da ƙarshe sai wakilin mai martaba sarkin Dass, wanda mai wakiltansa sarkin Gindiri ne, yana wakiltan kansa kuma yana wakiltan mai martaba sarkin Dass. Shi ma dai duk tarurruka irin wannan na maulidi da shi ake yi. Kuma in an gama akwai wakilin mai martaba sarkin Lafiya. Ranka daɗe sarkin Gindiri, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A mai girma kuma maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kara nisan kwana. Wakilan gwamna da kuma sauran sarakuna da suka gabata a jawabi kafin nan, ina wakiltan kaina da amini na mai martaba sarkin Dass, wadda ɗazu da za mu taho tare, ya ce to tunda ana hidiman mauludi ne, bari shi ma ya tsaya, idan shehi ya yi nashi yau, gobe jibi sai shi ma ya haɗa nashi mauludi a Dass. Kuma yana gayyatan ilahirin al'umma tun daga shehi zuwa shauran jama'a, jibi insha Allahu za a sake taruwa makamancin haka a garin Dass domin a raya ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ya ce in isar da sako, ina nan tare da magaji da kuma sarkin malaman Dass duka. Mai girma sarkin Dass yana taya shehi murnan wannan gewayowar ranar mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacinsa, albarkacin shehunanmu Inyas Sheikh Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu na, Ubangiji Allah ya sa dukkan alhairai da ake samu a irin wannan taro ya buwaye mu a ƙasa, duniya ma baki ɗaya, insha Allahu, kuma Allah ya ansa. Na biyu, yana cewa yana godiya kuma yana taya shehi wannan zagayowar rana, tare da cewa yana roƙo na musamman a sa mai girma gwamnan Bauchi a cikin addu'a, tunda Allah ya dawo da shi wannan karo na biyu, Allah ya mar jagoranci na gari har zuwa ƙarshen mulkinsa idan Allah ya kai mu nan da shekara 4. Kuma yana roƙo Ubangiji Allah Shehu ya samu dukkanmu ilahirin baƙi da muka taru a nan a gama hidima lafiya, a koma lafiya, a kuma samu zaman lafiya a lahirin duniya baki ɗaya. Alhamdulillahi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da alheri. Kafin wakilin mai martaba sarkin Lafiya, muna gabatar wa Maulana Sheikh radiyallahu anhu cewa dukkan zawiyoyi na garin nan, mukaddamansu na khalifofi na gidaddajin malamai da ke garin nan duk sun halarci wannan taron maulidi. A bayana nan ina ganin Khalifa Alhaji Dr. Kabiru Aliyu Tsafe, Ga Saidi Malam Sisa, ga Malam Nura na gidan Malam Ado Musa Tafawa Balewa, ga Malam Aminu na gidan Shehu Aminu Khalifa Salisu Baballau, da dukkan su dai kowa yana wannan wuri. Maulana Sheikh, kuma na bukatan addu'anka. Wane ne kake nuna mu? Eh, a wannan a gida yake nan, Khalifa Malam Sisi. Ga to duk dai suna nan. Ya Maulana, duk muridanka ne, mukaddamai wanda ka kaddama su ne, duk sun halarci wannan wuri. Mai jawabi na ƙarshe shine mai martaba Sarkin Lafiya, wanda zai wakilce shi shine Dan Majen Lafiya. Ana kuma sanar da wanda suke kan abin magana na duk su sauka don Allah, har 'yan agajin da suke kai kuma ku sauka, kar abin ya faɗi, duk ku sauka, ku hana hawa daga ƙasa don Allah, duk ku sauka. Dan Majen Lafiya mai wakiltar mai martaba Sarkin Lafiya da sauran sarakuna duk ana gaishe.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Maulamu a Shehu Dahiru Bauchi, a manyan sarakunan da suka zo nan wani wuri da wakilan gwamnati na mai girma gwamna jihar Bauchi da sauran makaddamai da muradai da bayan Allah da suka zo wannan maulidi, muna farin ciki da wannan maulidi. A matsayin mutanen Lafiyar Barbari da jihar Nasarawa baki ɗaya, muna murna da ma'asasa wadda Shehu Ɗahiru ya kafa, wanda ya raya Lafiyar Barbari da jihar Nasarawa bisa ta wannan tafarki. Muna godiya, Allah ya saka mishi da alheri. Wannan zumunci da ke tsakaninmu da shi da jama'an Bauchi baki ɗaya da Najeriya, Allah ya tabbata mana da nasara. Kuma Allah ya ja kwanan Shehu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa karama da shi da zuriyarsa baki ɗaya. Allah ya albarkace su, ya ɗaukaka su, mu ci albarkansu har ila yawmul kiyama. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, mun gode, Allah ya ƙara wa Annabi karama. Muna godiya, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, an saurari jawabin masu martaba sarakunanmu na musulunci na wannan jiha har da ma makwabta. Allah ya saka da alheri. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyace mai gayya mai aiki, babban mai masaukin baƙi, Sanata Muhammad Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, wanda kwamishinan harkokin addini na jihar Bauchi ya wakilce shi a nan, domin mu ji saƙon maulidi ga jama'ar Bauchi da shauran jama'an da za a neme su gaba insha Allahu a wurare daban-daban daban domin wata manufa ta musamman. A mai girma kwamishinan addinai, a gare ka domin gabatar da wannan sako na mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Abdulkadir Ƙauran Bauchi, amma za mu miƙa wa shugaban Subeb domin ya gabatar da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Mai girma kwamishinan ayyukan ma'aikatan addini ta jihar Bauchi, Alhaji Yakubu Hamza, wanda shekaran jiya can mai girma gwamna ya ke shi wajen shehi akan harkar maulidi. A shehi ya ce to in ka je ka ce masa, ya ce masa shi dan Darazo ne, ce in ka je ka ce masa to ni ma dan Darazo ne, saboda haka kai dan uwana ne. To saboda haka muna masa godiya a wannan sai awa da ya da zuwa da ya yi a maimakon mai girma gwamna, kuma da safe ya zo ya wakilci mai girma gwamna a wannan wuri. Kamar yadda muka sani yawancinmu cewa mai girma gwamna baya nan, kuma ya aike mu da ni da shi kwamishina mu je mu gaya wa shehi cewa bai so a ce za a yi maulidi baya gari ba, amma tafiya ce da aka daɗe da shirya ta, kuma tafiya ce ta ƙasar waje, kuma ana sa ran za a samu Bauchi State alheri babba a wannan tafiya.
Saboda haka ce mu gaya wa shehi cewa yana da uzuri da ba za a same shi a wannan filin maulidi kamar yadda ya saba halatta ba. Kuma ya ba da abubuwa da yawa na hidiman maulidi, Allah ya saka masa da alheri. Kwana-kwanan da aka yi maulidin Shehu Tijjani, ya yi hidima mai nauyin gaske, banda ɗaukan ɗawainiyar maulidin kuma da kuma ɗaukan ɗawainiyar masaukin baƙi jikokin Shehu Tijjani, babban halifan Shehu Tijjani duniya, sannan kuma da musu hidima wacce da shi da su Allah kawai ya sani me ya ba su. Mu dai ba mu sani ba, mun san dai ba naira ba ce. Allah ya saka masa alheri. Har nake ce masa, ya ce daga an ce ga maulidi, na ce, ya ce to me ya kamata a yi? Sai ya ce to ga sako nan za a karɓa wajen wane a kai wa shi. Ya ce ranka ya daɗe, kada baka mance saura kwa sati 2 ko maulidi babba, don kada ka yi tunanin cewa wannan maulidin ne, wannan maulidin na Shehu Tijjani ne, kuma nan da sati 2 za mu sake zuwa mu yi maulidin Annabi kamar yadda aka saba. Ya ce ai duka ba komai, duka mun shirya, kuma gashi ya shirya din, kuma ya Allah ya saka masa da alheri. Saboda haka yanzu muna gabatar da mai girma kwamishinan addinai Alhaji Yakubu Hamza, wanda ke wakiltar mai girma gwamnan Bauchi. Allah ya saka masa da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مولانا الشيخ طاهر عثمان Bauchi, manyan wakilan sarakunanmu na Bauchi da Katagum da Misau da Jama'are da Das da Gindiri da Lafiya, sauran manyan baƙi, assalamu alaikum. Sako daga mai girma gwamnan jihar Bauchi. Sako na farko yana ƙara addu'a kamar yadda yake yi kullum. Ya Maulana, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara maka ƙarfin ran da za a ci gaba da yin irin waɗannan abubuwa a garinsa na Bauchi. Ya mai Maulana, shekara guda da suka wuce, mai girma gwamna ya ce a faɗa maka ba don a yi maka tuni ba, sai don ya ƙara jaddadawa. Kimanin shekara guda da ta wuce, ka sa aka yi masa addu'a Ubangiji Allah ya ba mu sa'a na zaɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan addu'an. Yau shi ne gwamnan jihar Bauchi a mataki na biyu, juyi na biyu. Yana roƙuwa Maulana a wannan daren ma da kuma sauran dararruka a ƙara yi masu addu'o'i. Yanzu gwamnati ce a gabansa, a ƙara masa addu'o'i, Ubangiji Allah ya yi masa jagora. Kowa ya sani da ke saƙon wasu tare aka bamu da ɗan uwana Sheikh Surumbai ya riga ya faɗe su. Amma duk da haka kowa ya san kowane lokaci ake taro irin wannan ana yi ne tare da shi mai girma gwamna da kansa. To kamar yadda yake buƙatar addu'a, ga shi yau Allah bai nufa yana cikin mu ba tare. Alhamdulillahi baya nan, amma na san tunaninsa da zuciyarsa suna nan. Inda yake nan ya tafi aiki ne a ƙasashen waje bisa gayyatar su ƙasashen wajen, saboda alherorin da yake so ya nemo wa jihar Bauchi. Yana fatan bayan addu'a na samu jagorancin Allah wajen gudanar da jiha, tafiye-tafiyen ma Ubangiji Allah ya sa ya rinka yin su lafiya, yana dawowa gida lafiya. Wannan dai kusan ƙarshen saƙonnin kenan daga mai martaba, daga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Abdulkadir Bala Muhammad, kamar yadda Sheikh Surumbai faɗi waɗansu, ne kuma yanzu na faɗi waɗansu. Sai mu kanmu Ya Maulana, muna neman albarkanka, muna neman tubarraki da addu'a daga gare ka. Ubangiji Allah ya sa mu wanye lafiya. Da yake ni mutumin Darazo ne, da so ko a gida ko a nan na san ana yi mana addu'a. Ci gaba da mana. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, an saurare jawabin fatan alheri daga bakin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Muhammad Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, daga bakin wakilinsa kwamishinan harkokin addinai Alhaji Yakubu Hamza. Allah ya saka da alheri. To akwai ɗaya daga cikin manyan bakinmu wanda wakili ne na wata ƙasa na musamman a wannan taro namu, ya nemi a ba shi daman ya sa albarka ko minti ɗaya, kuma Maulana ya amince mar. Saboda haka kafin mu gayyace masu ishiriniya wannan wuri in suna kusa, za mu miƙa masa abun magana don ya faɗi kalmominsa.
Muna da Sheikh Abdulkadir wanda Sheikh yake sauka wajen shi a Ingila. Bayan wannan ya yi jawabi na minti 2, shi ma kuma zai zo yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. صلى الله وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. فضيلة العلامة الدكتور مولانا فضيلة الشيخ طاهر عثمان باوتشي، يسعدني ويشرفني أن أكون متواجد بينكم في هذا اليوم الكريم ونحن نحتفل بذكرى مولد خير الأنام. وإنه لمن دواعي سروري أن أرى هذا الجمع الغفير، وأبشركم كما بشركم المصطفى صلى الله عليه وسلم، حيث رؤي المصطفى صلى الله عليه وسلم يبكي، فسئل عن سبب بكائه فقال: إني اشتقت لأحبابي. فقال له الصحابة: أولسنا أحبابك يا سيدي يا رسول الله؟ قال: بلى، فأنتم أصحابي، أما أحبابي فهم قوم آمنوا بي ولم يروني. فها أنتم أحباب رسول الله وفلذات كبد رسول الله، وأبشروا باحتفالكم هذا الكريم هذا، أبشروا وتفاءلوا، فأنتم من تستحقون الشفاعة يا من تحتفلون بمولد خير الأنام. وإني أنتهز هذه الفرصة لأمد يدي لأستبارك وأنال البركة من ولي من أولياء الله الصالحين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن أوتي الفيضة، ومن أوتي الفيضة فقد أوتي الولاية. والحمد لله الذي شرفنا وشرف دولة نيجيريا وشرف العالم الإسلامي بمولانا فضيلة الدكتور الشيخ طاهر عثمان باوتشي. كل عام وأنتم بخير، ولا أملك إلا الدعاء لكم يا مولاي بالصحة والعافية والعمر المديد، اللهم آمين، وأولادك وذريتك وأحفادك إلى أن تقوم الساعة يا رب العالمين. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، وأشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله.
Dr. Khafaji mutumin Misra ne, yana daga cikin mutanen da suke halartar tarukan Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu duk shekara in yana yi. A cikin wannan kalmominsa na yanzu, farko ya fara ya ce, hakika ina mai farin ciki kuma abu ne wanda yake kira ga jin daɗi in miƙa Godiya ta ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wanda ya tara wannan taro mai albarka, taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taron da jama'a suka halarta gaba ɗaya. Ya ce wannan jama'an da suke wannan wajen gaba ɗaya zai mana albishir, wani albishir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Yake cewa wata rana an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbansa, sai yake ce musu: "Inni ishtaqtu li ahbabi, hakika ina kewan masoyana." Sahabbai sai hankalinsu ya tashi, suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Awalasna ahbabaka ya Rasulullah? Ya Rasulullah, wai shin da kake cewa kana kewan masoyanka, mu ba masoyanka bane?" Sai ce: "A ai ku ɗin masoyana ne, amma bugu da ƙari ku sahabbaina ne kun ganni, masoyana zalla su ne waɗanda za su zo bayana suka so ni amma ba su samu daman gani na kamar yadda kuka ganni ba." Ya ce to wannan albishir ne da shaida wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana, mu da ba mu samu idanuwanmu sun yi kwalliya da ganin fiskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Hakika albishir ne gare mu. Sai ce yana hakika yana yi mana gaba ɗaya a godiya da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, samun Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu a cikin al'umman musulmi hakika wani lamari ne mai girman gaske da Allah ya nufi al'umma da shi. Saboda haka sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan babban nima da Allah ya mana. Daga ƙarshe ya ce yana miƙa hannunsa wajen Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu dan ya nemi albarka kamar yadda kowane muridi yake neman albarka a wajen shehinsa. Ya nemi albarka, yana roƙon Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya mana albarka, ya sa mana albarka da mu da shi gaba ɗaya, albarkan wannan wanda muka yi taron da shi, manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe ya yi addu'a wa Maulan Musheyi, ya ce yana roƙon Allah, Allah ya ja kwanansa, ya ƙara masa lafiya, ya yi wa zurriyansa albarka, ‘ya'yansa, muridansa, jikokinsa, duk al'umman da suka tattaru gaba ɗaya wannan waje a gabansa don su shaida taron Maulidin Manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya yi mana sallama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kamar yadda kuka ji daga bakin shugaban mu'assasa, shehi yana da babban bako wanda in ya je Amerika a wajen, in ya je Ingila a wajensa yake sauka, kuma bana ya halarci wannan maulidi. Sun zo su biyar, to za mu ba su lasfika su sa albarka wa wannan taro. Sannan kuma a sunan wannan mai masaukin shehi shine Khalifa Abdulkadir, a Ingila yake, tare da tawagarsa su biyar, zai gabatar da wannan jawabi a taƙaice.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Father, الشيخ الطاهر عثمان, may Allah enlong your life for us. Myself and my entourage all the way from United Kingdom, London to be precise, we are here to represent the whole United Kingdom to celebrate this year Maulid al-Nabi with our Honorable Sheikh. Our father here, we met him 8 years ago when he came to United Kingdom. Alhamdulillah, he had done wonder in our life. And since then, we've been looking forward to coming here and visit him to pay our ziyarah. But unfortunately, it's never happened until today. But today, we are blessed to be in his midst. We are blessed to breathe his barakah. We are blessed to share glory of tonight. I pray Allah Almighty to give our father A long life, a peace of mind, and good health. This year, Maulid Nabi, I pray to Allah, may Allah never let this one to be your last year. Inshallah. I bless Sheikh, may Allah bless him. And I say, Salamu alaikum, Mubarakum to all Kubara that you are here, all of you, all the shuyukh, khulafa, wa kullu muridin wal muridat, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillah. Again, I recognize my honorable Khalifa, Sheikh Ibrahim Tahir Bauchi, and the rest of the family. May Allah be well with all of you. Wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Saidi Bashir zai fassara mana abinda wanda ya fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. A bako mai magana ya ce yana wakiltan dukkan yan uwa muridai masoya daga Ingila, wanda tawaga ce wacce yake shugabanci suka zo don su halarci wannan taron mai albarka na wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun taya Maulana shiri murna da wannan rana na maulidi mai albarka, kuma ya ce wato yana roƙon Allah ya sanya albarka wannan maulidi, Allah albarkaci Maulana Shehi, Allah ya sa wannan shekarar kar ta zama ita ce maulidin ƙarshe wanda za yi, Allah sa yi da yawa bayan nan. Kuma yana fata a dukkan albarka ya game shehi da iyalansa da Alhaji Ibrahim Shakka Usman Bauchi da sauran dukkan yan uwa gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, alhamdulillah, za mu buɗe sashin maulidi da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama daga bakin masu ishiriniya daga gidan marigayi Sayyidi Bala Mai Yafi Kano, wanda ya raya ƙasar nan da ishiriniya, ya haddatar da mutane ishiriniya, kuma na tabbata suna karɓar lasifika. Za ku ji wannan tawaga tana nan kamar yana nan, babu abun da ya canja a yadda yake gudanar da harkar karatun ishiriniya. A ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa musu.
Assalamu alaikum jama'a. Sai a tuna lokacin da suka fara shirye nan, shehi yana cewa to a yi musu hidima. Eh?
Wai a ba da harawan dokin gode, harawan gode ishiriniya.
Alaikum. Kamar yadda shi ya fara saba gaya mana cewa godiyan tana bukatan abinci, ba haka kawai take zuwa ba. Kamar yadda muka sani, kullum shi yana gaya mana idan an je yaƙi, Annabi sallallahu alaihi idan ya fita yaƙi, to in an dawo za a raba ganima. To ganimar mai doki ba daidai ba da ganiman wanda bai da doki. Kada ce an kara mai ƙarfi ƙarfi, a ai ƙarfin nasa da ba wataƙila ba doki ma an ce ya fi mata uku, riƙe doki ya fi mata biyu ko uku da kai ba ka sani. Eh, to shi ne saboda haka dole godiya tana buƙatar mai, kuma kowa ya san yanzu yadda wahalar mai ya zama da yadda tsadan mai ya zama a ƙasar nan. To saboda haka in za a bata ciyawan, a ƙara yadda aka saba, saboda wanda yake isan ta jiya ba bai zai ishe ta ba. Kuma matan gwamna, muna ƙara godiya ga shi kwamishina ya ƙara isa mana da wannan sako na godiya da yawun shehi cewa matar gwamna, First Lady Hajiya Aisha Bala Abdulkadir, bara kafin shekara, bai kai shekara ba, ta ba su mota a nan wajen. Ta yi musu alkawari za ta ba su mota a nan wajen da suka yi shiriniya, ta ji daɗi, ta ce za ta ba su mota.
To ku jama'an nan ya kamata ma shaida muku cewa alƙawarin nan fa an cika. Alƙawarin nan an cika. Ta cika alƙawarin nan, ta ba su mota 18 seater. Yanzu ma da ita suka zo. To a yi mata addu'a, Allah saka mata alheri ita da mijinta, kuma Allah da su lafiya daga inda suka je. Assalamu alaikum.
أيا لئيمي يا قاصر عن اللوم أوجدي.
وحال وإلا إن أكلت فأزيدي.
فما عدد مني لا ولا أنا من ددي.
نئمت بذكر الهاشمي محمد وساعدني في مدحه اللفظ والمعنى.
أقبت عليه أمة بعد أمة.
أدين به لله أبر على أمة.
بلبسها منه قانت خير أمة.
نبي كما لبسه كل أمة ونحن بذاك الفضل من بينهم فزنا.
بدا قمرا مسراه شرق ومغرب.
ووسى بمسواه المدينة يثرب.
وكان له في شجرة النور مضرب.
نبي لرب العالمين مقرب حبيب فيدنو كل حين ويستدنا.
خصوصية أبقت له الذكر خالدا.
بهذا رق المجد إرفا وتالدا.
وبرز في الدنيا وفي الدين واحدا.
لما رأوا فروع الملد أما ووالدا فأعظم به ظهرا وكرم به بدنا.
من العالم الأعلى وما هو منهم.
شبيه بهم بالوصف ذاك لديهم.
رحيم بكل الخلق دان إليهم.
نسير لأهل العلل هان عليهم أضاء لهم سبحا وصاب لهم مزنا.
هو الحق ينفي كل فك وباطل.
هدى فأذى الريب عن كل جاهل.
وجاد فأنسى كل ضل ووابل.
ندى وودى الأسب كل نائل فقاض من الإحسان للكلك والحسنى.
لك الهدى عن جبرائيل تلكيا.
وقال كان يا بشرك قبل توكيا.
ولما دنا للحق باليد ملكيا.
لآ ليلة الإسراء أنا ترقيا فكان دلوعا قاب قوسين أو أدنى.
فلله كان يؤذي الدني به.
لما مريد ما ميتك ونبيبي.
فداني عوائل فؤاد منيبه.
لبان موت القرب حبيبي فقدك منه القرب إن أرق الجفنا.
من وأوجبه لله أشراف وجهة.
أباك بها من كل باس وأهة.
فهذا ومن ينظر يمتع بنزهة.
نهار هداه لم ينال ليلة شوى فسر مفضلا فضل القتم لأتأمنا.
له القدم الأعلى على كل معتلي.
هو الآخر الثاني على كل أول.
نفضله وعزز به من مفضل.
نقدمه نفسا على كل مرسل ولا هلك يستثني ولا هلك يستثنى.
بل الله فوافنا بنور هداية.
نجونا به من إفك كل غواية.
نظرنا فلم نصل له عند غاية.
نقالنا له عن آيات ألف آية وهل تنكر الأزهار في روضة الغنى.
وهل بعد مسراه لذي شرف شرف.
وهل ينكر الفضل النبي من أرى.
وهل هو إلا البدر يجلو تجسدا.
نهى نبينا والسواد فلم تب أقالدنا وهما وألسننا لنا.
تقاصر على مداهه قدر نزمنا.
فنار نعلي بمبلغ فهمنا.
حسنا بعفو الله عن سوء جرمنا.
له به وليس
لعلمنا بأن له لم بأمته يقنى.
هو العبد إن أرضيته ترضي ربه.
ومن زاره فالله يغفر ذنبه.
فها نحن إذ لم نوت بالحال قربه.
نعيد ليوم الأرض والوزن حبه ويدركنا لسانه حيث ما كنا.
رأى الله نفسا في النفوس كريمة.
رأى ربه فضلا عليها عظيمة.
فقالت ودمع العين يهمأ ديمة.
نحب رسول الله دينا وشيما ولملا ومرآه هدى الإنس والجنة.
أجزنا أمر الله عن وصف سمه.
وإقضائه عن كل نقص وسوي.
ولو أننا ممن يقوم بشرهه.
نظرنا على السماء من در مري سلوكا علت قدرا وقد رجح الوزنا.
يقر بحال المجد فيه عيونه.
ولجماع شتى وذبه وفنونه.
ولي في قلب لم يفارق سجونه.
نبذت جميع الصور في العيش دونه وقلت إلى كم يصبر الكلف المضنى.
على ليشير هل لعيني لمحة.
لراولته حيث الرقائب سمات.
فإنا وأسباب الولوء ملحة.
نكاد إذا هب لسريب نوى نطير لها شوقا ونفنى بها حزنا.
وللنفس بلا دماء بالوصل متعة.
يكيف بها وجد وترنه دمعة.
لنا أي حبيب حبه الدار شرعة.
نار أن وللقلب لوعة فيا ليتنا إذ لم نعاينه قد زرنا.
هو المصطفى لله من خير رسله.
رأينا له الحق المراءة مثله.
وهاند من شوق لساعة وصله.
نقاتل بلا مكار آثار ناري ومن فاته المحبوب هنا إلى المقر.
لذكر رسول الله يرتاح من هدي.
وإلله جلاله بإنشاد منشد.
لأولتا أقلال ببركة سهمدي.
سربت إلى مدح النبي محمد إلى لسان الحقائق مقتصي.
أعرضوا عنه للدكار المعالم.
وقد بان بالتبرين بسلم آدم.
ومن للمعالي غيره والمكارم.
سريع سريع المدد من سر هاشم وسيد سادات النبيين بالنفس.
تقدم فيهم وهو عنهم مؤخر.
مدهر أسرار الفؤاد منور.
من النور ما بين الأنام مصور.
سفي نجي مصطفى متهير ويدنا الذي يدني ويقسى الذي يقسي.
صلاح به كان اسمنا خير أمة.
نجاهم أتانا بالمنصات إسمة.
سماء هبانا كل رفد وإسمة.
سبا وكان كل ظلم وظلمة فلا شك من حرس ولا شك من حرس.
أجل بالمولى على الخلق منه.
فلله ما أبدى له وأكنه.
مزيه عن الإنفاق في الله منه.
من على سفو عن الزلة حتى كأنه سواء لديه من يطيع ومن يعصي.
يقوم بأمر الله في كل مسلك.
ويقول لعبد بالهدى متمسك.
ويصل إذا الخذلان لجا بمشرك.
صفات رسول الله أوصاف ملأ وإن كان معدودا من الإنس بالشاس.
صفات رسول كل مكرومة هوى.
وفاء بلا قدر وغوث بلا توى.
عطاء بلا منع وقرب بلا نوى.
سباء بلا شوب ونبق بلا هوى وحكم بلا جور وفرد بلا نأس.
أوافى الورى للدين خير إرافة.
يا رجا رجاء بهلال إحافة.
كبار على ما عنده من نظافة.
سبا قلبه بشيء من كل آفة فلا أثر فيه لغمز ولا دمس.
فأكرم به إذ يبتني من مشيد.
على سره إحسان وعدل ممرد.
فكل مراد منه في قبضة اليد.
صنوف المعاد قبلا لمحمد فأتفق ولولا أبت الدهر لم تحسن.
سناء كعرب المسك إذ يتعرج.
من الله أوفى وهو لله يعرج.
سناء بآفاق الأولى متبلج.
سباع على ملك الهدى متدرج إلى النقاية العليا على كل متاسي.
بإرفانه انجلت دياج المناكر.
وبدل ناس للوهود بذاكر.
سنيء مقاد للصلاح مباكر.
سنائه فاتت مدى كل شاكر، مناقبه فاتت مدى كل مستقصي.
يكاس
في ذكر الكلام ووذبي ودمر على سان ذاك وأكفي.
لما ده نبي طاهر الثوب أفه.
سدرنا مرارا مرتوينا بكبير وكم مرة نلنا به شبا من قرصي.
لقد غاب نور الشمس بنور صدره.
كما دق قدر الكون عن قدر قدري.
فكل قليل في فخامات كسره.
سناديد أهل الأرض دانا لأمري وشمس الضحى أقوى من الأعين الرمز.
أتانا بقرآن كريم مفصل.
يكاد يهد الأسم من كل منزل.
حقائقه أودت بكل معدل.
صاحب لم تبق قولا لمولى فلا نفس إلا خفية عند مقتصي.
يدس بها إذ لم يوافق لفكرة.
تري الهدى حقا بتائد فكرة.
فيانو لهاد جاء من خير إترة.
لا تروي له كل عذرا على كل مالوك مع الفاس والفاسي.